آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. Ci gaba da tarihin Imamuna Malik, za mu tashi darasi na 45, ci gaba daga littafin Siyaru Alamin Nubala na al-Imam Az-Zahabi rahimahullah, inda yake cewa: bihi haddasani Malikun an Abdullah bin Dinar an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il wala'i wa an hibati. Annabi alaihi salam ya hana siyar da wala'a da kuma kyautar wala'a. Wala'a wani iko ne da mutum yake samu akan bawan da ka yanta. Idan ka siyo bawa, da ana sai da bayi. Musulunci shi ya kawo ƙarshen bauta kafin ma Turawa su zo su ci ƙasashe da yaƙi su bautar da mu, kuma daga ba su ce sun ba mu ‘yanci. Saboda Allah ya ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, sai ya ce fakku raqaba, fakku raqaba, fakku raqaba, ma'ana ‘yanta wuyaye, a ‘yanta bawa daga bauta. Shi yana cikin aikin da Allah yake so. Haka na Aisha takan siyo bayi 1000, ta ce duk na ‘yanta ku fi sabilillah. To alwala'u liman a ataka, idan ka ‘yanta bawa to kula da kamar kai ne jinginansa. Inda za a ce zai rasu ya bar dukiya, to kai ne zaka gada. Kuma in zai wasu harkoki sai ya tuntuɓe ka, kamar kai ne dai babansa, ya zama kamar cikin familin ka kenan ta wata fuska, ba ta fuska haihuwa ba, ba ta fuska aure ba, ta fuskar wala'a. Shi yasa za ku ga a cikin asbabul miras ake cewa falasa, asbabu mirasul wara falasa. Akwai annikahu, akwai alwala'u, akwai annasabu. Abin da ke kawo wani ya ci gadon wani, akwai nasaba ta haɗa ku da mutum, ɗansa ne, miji mata ne, ko kuma aure ya haɗa ku miji da mata, ko kuma wala ka ‘yanta bawa bai da magaji sai ya zama kai ne zaka gaje shi. To wannan damar baka cewa to yanzu ni tunda ni na ‘yanta bawan nan kuma wala'arsa tana hannuna, to na ɗauka na siyan ma. Ba a siyawa. Ko kuma ka ce na baka kai yanzu maimako, kamar yadda ba a saida yanzu ba za ka zo ɗanka da ka haifa ka zo ka ce wani to kai yanzu na canza maka uba, na cire ubantakan daga jikina na jingina shi ga wani, yanzu wane ne babanka. Ana haka? To haka nan to ba za ka ce ka cire wala'a daga kanka ka ba wani ba. Ko ba za ka ce wani na baka ɗana yanzu ya daina ambato na a matsayin babansa ba, ni ma in daina ambatonsa a matsayin ɗana ba, na baka shi, na cire ya ce min uba, na cire ya ce min ɗa. Haka zai yiwu? To haka nan ma a wala'a ba a haka. Wannan hadisi Imam Malik ya rawaito shi. Wafatu Malikin. To sai chapter ta ƙarshe, ita ce wafatin Imam Malik. Ya aka Imam Malik ya wafati? Tunda kowa zai yi wafati. Qala al-Qanabi sami'tuhum yaquluna umaru malikin 89 sana. Yace na ji suna cewa Imam Malik ya rayu shekara 89 a duniya. 89 ana wa musulunci hidima. Karmakalla. Mata sana 179 wa mi'a, ya rasu a shekara ta 198 da 78 da 79, shekara 179 ya rasu, yana ɗan shekara 89, in ji Malin Ƙanabi, almajirin Maliku ne. Wa qala Isma'ilu bin Abi Uwais marida Malikun, Imam Malik yayi rashin lafiya. Fasa'altu ba'da ahlina, sai na tambayi shashin iyalanmu, amma qala indal mauti. Wai Imam Malik me ya ce a lokacin da zai rasu, me kalmarsa ta ƙarshe? Qala ya ce tashahada, ta yi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, lillahi al'amru min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu almu'minun. Kalmarsa ta ƙarshe abin da ya faɗa kenan. Sai ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Ma'ana yana tafa'uli da wannan ayatu, abin da ya wuce a hannun Allah yake, abin da za a tarar ma a lahira a hannun Allah yake. Wato fi sabihata 14 min Rabi'il Awwal. Imam Malik ya wayi gari ya rasu da asuba a ranar 14 ga watan Rabi'il Awwal, sana 179 wa mi'a, shekara dai ta 179. Fasalla alaihi, wanda ya masa sallah al-Amiru Abdullahi bin Muhammad bin Ibrahim bin Muhammad bin Ali bin Abdullahi bin Abbas al-Hashimi. Lokacin shine gwamna garin, lokacin gwamna shine malam, limamin ku gwamnan ku, gwamnan ku sarkin ku, limamin ku, limamin ku sarkin ku.
Dama masu ilimi ne. To da aka sai aka kira sarki ya zo ya masa wato sallah, wanda shi kuma sarkin Abdullahi ne dan Muhammad, shi kuma Muhammad dan Ibrahim, Ibrahim dan Muhammad, Muhammad dan Ali, Ali dan Abdullahi dan Abbas. Da haka daga gidan Ahlul Baiti ne. Waladu Zainab bintu Sulaiman al-Abbasiya, Sulaiman al-Abbasiya shine dan Zainab yar Sulaiman al-Abbasiya. Wa yu'rafu bi ummihi, ana gane shi da babarsa dan ita ce babba sosai. Rawaha Muhammad bin Sa'd anhu annahu qala wa sa'altu Mus'aban, na tambayi Mus'ab, fa qala hal mata fi safar, a watan safar ya rasu? Fa akhbarani ma'anu bin Isa bi misli zalika, cewa ya mutu, bal mata fi safar, wato ya rasu a cikin watan safar ne. Qala Abu Mus'ab az-Zahri mata li asharin madami Rabi'ul Awwal sana 90, wato Imam Malik ya rasu a cikin watan Rabi'ul Awwal shekara ta 179. Qala Muhammad bin Sahnun mata fi hadi ashar Rabi'ul Awwal, ya rasu a 11 ga watan Rabi'ul Awwal. Qala Ibn Habib mata li salasa asharata khalat min Rabi'ul Awwal. Ma'ana sun haɗu dai akan ya rasu ne a cikin watan Rabi'ul Awwal, sai dai wani ya ce 14, wani ya ce 13, wani ya ce 11. Qala Qadi Iyad as-sahihu wafatuhu min Rabi'ul Awwal, ya ce magana ta gaskiya wacce tafi ƙarfi ita ce ya rasu ne a cikin watan Rabiul Awwal din, yawmul ahad, ranar Lahadi, litamami 22 yawman min maradihi, yayi kwana 22 a kwance ba shi da lafiya. To zuwa wannan shine ƙarshen wato wafatinsa. Waga salahu ibn Abi Zambar, akwai Ibn Abi Zambar shi ya masa wanka. Wa Ibn Kinana, da Ibn Kinana, duk almajiransa ne da danginsa. Wa ibnuhu Yahaya, da kuma ɗansa Yahaya. Wa katibuhu Habibu yusubbani alaihi alma'a. Waɗancan su biyu su suke wa Imam Malik wanka, da kuma ɗansa da wannan sakataransa mai masa rubutu su suke zuba ruwa. Su huɗu kenan suka yi masa wanka. Wanda zalafi qabrihi jama'atun, wasu jama'a ne suka shiga kabarinsa da aka miƙo shi suka karɓe shi suka sa shi a kabari. Wanda shi ma nan yana shiga tarihi, waye masa wanka, waye zuba ruwa, waye miƙo shi, waye kaza kaza. Wa ausa an yukaffana fi siyabin bidin, kuma yayi wasiya a masa likafani da farin tufafi. Wa an yusalla alaihi fi mawdi'il janaiz, kuma a inda aka yi a masa wato sallah a gurin jana'izar, da wasu kan ɗauka a tafi wani guri. Fa salla al-amirul mazkur, da aka wancan sarkin ne ya masa sallah. Qala wa kana na'iban li abihi Muhammad ala Madina, shi kuma lokacin shine na'ibin babansa Muhammad a Madina. Suma masha amama janazati, sannan ya shige gaban jana'izarsa. Wa hamala na'ashahu, shi ma na ci wanda suka ɗauki wato me makaras Imam Malik. Wa balaga kanafuhu kamsata dinanir, wato likafanin dinare 5 aka siyo likafanin. Haka dama haka ne, komai kuɗin ka dai ai dama ba za a sama mai tsada ba. Shi dama ba abu ne da ake neman tsada ko kyau ba, ba a yi wa da boyel, ba a yi da shadda. Yadin nan dai fari shi ake naɗa mutum, komai arzikinsa, komai kuɗinsa, komai malantarsa, shikenan magana ta ƙare, sai abin da ya aikata. Kullu ya ce tawatur wafatuhu fi sana 90, ya ce Imam Zahabi ya ce mutawatiri ne cewa Imam Malik ya rasu a shekarar nan dai ta tara, 179. Fala tibara li qawli man ghalida, ba za a yi la'akari da wanda ya kuskuren faɗa ba. Waje ala fi sana 78, ya sa shi a shekara ta 178. Wala tibara bi qawli Habibi katibihi, kuma ba za a yi la'akari da maganan wato sakatarensa ba, wa mutarrifi fi ma hukiya an cikin abin da aka da gare shi. Fa qala sana 80 wa mi'a, sun ce shekara ta 180. Wannan qalar Qadi Iyad anna Asad bin Musa qala ra'aytu Malikan ba'da mautihi wa alaihi dawilatun wa thiyabun khudur. Yace bayan wafatin Imamu Malik yayi mafarki da shi, ya gan shi da doguwar riga, kuma doguwar riga koriya, wa huwa ala naqatin, kuma ya gan shi akan taguwa, ya tsiru baina samai wal ardi, kuma taguwa mai fuka-fuki tana shawagi da shi tsakanin sama da ƙasa. Fa qultu ya ba Abdullahi alaysa qad mutta, gafarta malam, ba ka rasu ba? Qala bala, ce to na rasu mana. Fa qultu fa ila masirta, to ya na ganka akan taguwa kana ninkaya a sama? Fa qala qadimtu ala rabbi, wajen Allah na dosa. Wa kallama ni kifahan, yayi magana da ni da shi. Fa qala salni utika, roƙe ni in baka. Wa tamanna alayya ardika, kuma kai burin abin da kake so zan cika ma burinka. Wannan farki ne zai iya zama haka ne, kuma zai iya zama ba haka ba ne. To amma dai waɗannan bayan Allah ana kyautata musu zaton za su iya samun fiye da haka a wajen Allah. Hal Qadi Iyad waqtilifa fi sinnihi, an yi saɓani akan shekarun Imam Malik. Waqti faqala Abdullah bin Nafi as-Sabbag wa ibn Abi Uwais wa Muhammad bin Sa'ad wa Habib anna umrahu 85 sana, sun ce shekarunsa 85. Wakila 84 sana, sun ce 84. Wakila 87 sana, sun ce 80 da, wato 80 din da tana nan, 84, 85, 87, ya dai haura 80 din. Qala Waqidi 90 sana, shi Waqidi ma ya kai shi 90. Wasu kasan suna lissafi ne da lissafin wata, wasu suna lissafi da lissafin rana, wanda ana samun bambancin ƙarin kwanaki. Al-Firyabi wa Abu Mus'ab 86 sana, 86. Wa qala Qanabi 89 sana, 89, 88, 85, 87, 84, duk an faɗa. 80 ɗin da tana nan. Wani Abdullahi, wani Abdurrahman bin Qasim qala asha 89 sana. To wannan fa shine ƙarshe. Wannan Abdurrahman ibn Qasim din yana cin wanda suka lazumci Imam Malik, baya rabuwa da shi duk inda Imam Malik yake har zuwa ƙarshen wafatinsa. Da haka maganarsa ta fi ƙarfi. Shi ya ce ya yi 89 ne. Wa shazza Ayyub bin Salih wa qala Aisha isnaini wa tis'ina sana. Shi kuma wani ya ƙara biyu akan 90, ya ce ya rayu ne shekara 92. Shi ana ƙoƙarin tsayawa a 80 da ‘yan kashi, har ya kashi 92. Qala Abu Muhammad dara haza qata'un wa sawabu 86, 86. Waqti fi hamli ummihi bihi, an yi saɓani kwana nawa ya a cikin mahaifiyarsa. Tun da ya tafi ai wannan shikenan. Faqala ma'anun wasa'igu wa Muhammad bin Dhahhak hamala bihi salasa sinin, sai da ya shekara 3 a cikin mahaifiyarsa. Haka akwai waɗanda suke wuce, dama an ce duk wanda ya wuce lokacin nan shahara yake yi. Duk wanda ya wuce wata taran nan to shahara yake, ya wata 10 ko ya wata 12 ko a yi ya fito ya ki fitowa, ya shiryawa yake yi sosai.
Ba da lada.
To sun ce ya yi shekara 3 a cikin mahaifiyarsa. Wa qala nahu walidu Zubair bin Bakkar an alwaqidi hamala bihi sanataini, wasu ka ce shekara 2 yayi a cikin mahaifiyarsa. Qultu wa dufina bil Baqi ittifaqan, kabarin sa yana nan a Baqi'a. Wa qabru mashhurun yuzaru, ya ce kabarin sa shi mashhuri ne, ana zuwa ana masa addu'a, rahimahullah. Wa yuqal innahu fil lailati allati mata fiha ra'a rajulun min al-ansar qa'ilan yunshidu. Wance a daren da Imam Malik ya rasu an ga wani mutum daga cikin Ansar yana waƙa da cewa laqad asbaha al-islamu zu'uzi'a rukunuhu gada tasawal hadi lada malhadil qabri imamul huda ma zala lil ilmi sa'inan alaihi salamullahi fi akhir dahri. Yana cewa laqad asbaha al-islamu, musulunci ya waye gari, zu'uzi'a rukunuhu, an girgiza rukuninsa. Don mutuwar malamai masu aiki da ilimin, masu kare sunna, ai ba ƙaramin wato girgizawa ba ne. Gadata washe garin sawal hadi ladamal hadil kabari, lokacin da wato mai shiryawa aka saka shi a cikin wato kabari. Imamul huda shugaba ne na shirya, ma zala lil ilmi sa'inan, mai kiyaye ilimi ne, alaihi salamullahi fi akhir dahari, aminci Allah tabbata a gare shi a ƙarshen zamani. Qala fanta bahatu, ya ce a dare ya ji wannan waƙar, yana bacci ya ji wannan, ya ce ina waye gari fa iza sarikhatu ala mali, sai na ji ana sanawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe Maliku ya rasu, inna lillahi raji'un, yaji ana ta sanarwa. To sai mu tsaya ne.
Ba da lada.
To Allah ya ba mu dacewa. Inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.